Rahotanni daga Najeriya sun ce wasu da ake jin 'yan Boko Haram ne sun hallaka sojoji akalla 40 da suka hada da wani babban kwamanda a harin da suka kai sansanin sojan da ke ƙauyen Mitele a jihar Borno. Wani daga cikin sojojin da suka kuɓuta ya shaidawa wakilin Isa Khalid cewa mayaƙan sun tafi da makamai da kuma motocin yaƙi na sojojin. Ga Isa ɗin da ƙarin bayani daga Abuja.
Su dai mayaƙan da ake wata zaton 'yan Boko Haram ne sun afkawa sansanin ne suna wato cikin kwambar motoci masu ɗauke da bindigogi, kuma ko a watan da ya gabata ma sun kai hari a wannan sansani inda suka kashe sojoji akalla 10. A baya bayan nan dai ga alama ƙungiyar ta Boko Haram da kuma ɓangaren da ya balle daga cikinta, wato ƙungiyar ISWAP ko kuma ƙungiyar da ke alaka da ƙungiyar IS a yankin gaba ta tsakiya, suna zafafa kai hare-hare, kuma bisa dukkanin alamu inda suke kai hare-hare su ne cibiyoyin soji da wurare na farar hula, inda suke yunkurin ƙwace makamai da kuma kayayyakin abinci, ga alama domin samun ƙarin ƙarfi da kayan yaƙi da nufin ci gaba da wanzar da tarzoma a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Kuma hakan na faruwa ne duk da ikirarin da gwamnatin Najeriya da kuma hukumomin tsaro ke yi na cewa ana samun galaba akan ƙungiyar ta Boko Haram. Yanzu kusan duk sati ko kuma duk rana sai an samu labarin kai hari a wannan yanki, kuma hakan na zuwa ne koko na faruwa ne a yayin da Najeriya ke tunkarar manyan zaɓuka. Kuma wannan na ci gaba da sanya alamar tambaya game da ko an samu galaba ko an murƙushe ƙungiyar ta Boko Haram kamar yadda gwamnatin Najeriya ke ikirari. Wasu dai na ta baban hakan, duk da cewa ba za a iya cewa Boko Haram ɗin tana da ƙarfi sosai kamar a shekara ta 2014 zuwa 2015 ba kafin zuwan wannan gwamnati ta Najeriya ta yanzu.
Kame bar mulki shekara ɗaya kenan, Robert Mugabe shine shugaban da ya tsufa a duniya. Ya kwashe shekara 37 shike wuka shike nama a Zimbabwe. To amma a bara an tilasta masa barin mulkin. Ɗimbin jama'a sun yi ta shagulgula kan titunan ƙasar. To amma yanzu da ƙasar ke fama da koma bayan tattalin arziki, ko za a iya cewa murna ta soma komawa ciki? Ga rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Wasu 'yan ƙasar Zimbabwe kenan lokacin da suke murna da kawo ƙarshen wani zamani, wato zamanin mulkin Robert Mugabe wanda ya daɗe a karagar mulki. Irin yadda Bimbainashe mai shekara 36 ta yi murnar kawar da shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda ya zamani a tsawon rayuwarta kenan. Bayan shekara guda da saukar Robert Mugabe, BBC ta neme ta domin jin ko abubuwa sun canja a wurinta.
The new dispensation has brought in
Sabuwar gwamnati ta kawo mana 'yanci da muka rasa a can baya. Yanzu haka ina iya tsayawa a nan wurin in yi hira da ke kuma babu mai nuna damuwa akan hakan. Akwai ci gaba da aka samu, amma babban abin shine kuɗin ƙasar da tattalin arziki. Saboda za mu iya yin magana akan komai, amma muna buƙatar mu rayu. Muna buƙatar yaranmu su je makaranta.
Babban birnin Zimbabwe kenan cike da hada-hada na 'yan tireda a lokacin Mr. Mugabe. Abin da ake gani yanzu amma rashin hada-hada ne irin wanda ba a saba gani ba. Shugaba Mnangagwa ya yi ikirarin an samu nasara da samar da oda da ƙarin ayyukan yi. Sai dai kuma mulkin na Mr. Mnangagwa ya kawo matsalar tattalin arziki mafi muni a shekara 10 wacce ta hada da ƙarancin mai da tashin farashin kayan abinci. Masu sukar Mnangagwa sun ɗora alhakin hauhawar farashin kayayyakin akan ciwo basussuka da gwamnatin shi ta yi. An kuma sami yamutsin bayan zaɓe a lokacin gwamnatin ta Mr. Mnangagwa, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane shidda, sannan an yi ta zargin yin rufa-rufa akan wasu al'amuran. Har yanzu dai 'yan ƙasar ta Zimbabwe suna neman wanda zai fitar da su daga matsalolin da suke ciki. Da farko dai wasu 'yan ƙasar sun yi fatan kawar da Mr. Mugabe zai kawo wa ƙasar ci gaba cikin sauri.
A lokacin da Mr. Mugabe yake shugaba, rayuwa ta fi kyau. Rayuwa na da tsanani, amma dai ta fi ta yanzu.
Yanzu dai ya rage wa waɗanda suka tilasta wa Mr. Mugabe sauka daga kan mulki su nuna wa 'yan ƙasar cewa su ne warakar matsalolinta, waɗanda wasu suka yi imanin Mr. Mugabe ne ya janyo su.
To za ku iya samun wasu bayanan akan halin da tattalin arzikin Zimbabwe ke ciki da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. A Ethiopia, ɗalibai uku sun hallaka kuma da yawa sun jikata A lokacin artabu a wata jami'a da ke yammacin ƙasar. Lamarin ya haɗa masu adawa da sauye-sauyen Prime Minister Abiy Ahmed ne. Ji ministan ilimin Ethiopia, wasu ne ke jayayya da juna kamun lamarin ya yi rikide ya koma rikicin ƙabilanci. Dakarun Kamaru sun ceto ɗalibai da malamarsu a samaman da suka kai sansanin mayaka 'yan awari a yankin kudu maso yamma. Jiya ne aka sace mutanen daga makarantarsu da ke birnin Kumba. Wani babban jami'i ya shaida wa BBC cewa an bindige mahara huɗu a lokacin farmakin kuma an kama ɗaya. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai tsara shirin kawo zaman lafiya a Yemen, Martin Griffiths, ya isa babban birnin ƙasar Sana'a wanda ke hannun 'yan tawaye. Zai yi ƙoƙarin shiga tsakani don kawo ƙarshen sabon faɗan da ya ɓarke. A wani gefen kuma, ƙungiyar agajin Save the Children ta ce yara 85,000 'yan ƙasa da shekara 5 sun hallaka da yunwa ko cututtuka a ƙasar a shekaru 3 na yaƙi. To tun daga ranar Litinin mun soma gabatar muku da 'yan ƙwallon da ke fafatawa a gasar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa Afirka na BBC na bana. 'Yan wasa biyar ne, kuma a yau za mu gabatar muku da Sadio Mane mai taka leda a Liverpool kuma ɗan asalin Senegal.
I love scoring for my team. Honestly, I love scoring for my team.
A gaskiya ina son ciwa ƙungiya ta ƙwallo. Wannan wata gagarumar kakar wasanni ce, amma abin takaici a ƙarshe ban ci ƙwallo ba. Amma dama haka ƙwallo ta gada. Ina kuma sa ran cin kyaututtuka a wannan kakar wasannin.
It's motivation for us.
Abin ƙarin ƙwarin gwiwa ne a gare mu, mu maimaita shi, mu kuma yi ƙoƙarin samun nasara. Na ci ƙwallo a gasar ƙarshe ta zakarin Turai, ina matuƙar farin ciki. Amma a ƙarshe sakamako shine mafi mahimmanci. Na ci ƙwallo a gasar ƙarshe ta kofin duniya, wani abu mafi farin ciki a wurina a wasan ƙwallon ƙafa ya zuwa yanzu. Muna kan gaba da ci 1-0, amma aka tashi 2-2. Za ta iya kasancewa wata muhimmiyar rana a rayuwarka, a wani lokacin kuma za ta iya zama wata mummunar rana a rayuwarka. Muna sa ran kaiwa nesa, amma kuma a ƙarshe an fitar da mu.
A nawa gani, Sadio Mane ɗan wasa ne da ya ƙware a tsaron baya da kai kora, kuma ya ƙware a hakan. Mutane na alfahari da shi a Senegal da Afirka.
Hakika ina matuƙar farin ciki. Wannan shine karo na huɗu da aka sa ni a gasar BBC ta gwarzon ƙwallon ƙafa na Afirka na shekara. Wani abu ne da zai bani ƙarin ƙwarin gwiwar ci gaba da ƙara ƙoƙari. Ina kuma fatan wata rana zan samu nasara.
My name is Sadio Mane.
Sunana Sadio Mane, ina yi wa Liverpool da Senegal wasa. Ina roƙon ku kaɗa mini ƙuri'a a gasar ta BBC.